أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, muna salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi su da kyaukyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, 'yan uwa masoya masu albarka, kakanninmu, mahaifa, yannai, sa'a, ƙannai, 'ya'ya, mu ne muku sallama daga gare mu zuwa gare ku. Amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya yaye muku kurakuranku, ya karɓi kyakkyawan ayyukanku, ya biya muku bukatocinku, matsalolinku Allah ya koranye ya yaye. Alaramma kace.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
A cikin yadda Allah ya sake ba mu dama bayan kammala Suratu Taha, yau kuma gashi za mu shiga cikin Suratul Anbiya. A Suratul Anbiya makiya ce, makiya ce. An saukar da ita a sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a Makka, bai yi hijira ba. Sannan ɗaliban ilimi ku fahimta, idan an ce abu makiya ba dole sai cikin garin Makka ta sauka ba. In dai Annabi bai yi hijira ba yana garin Makka, da Madina zai je a sauko mai da Suratul Anbiya, sunanta makiya. Ina fatar an gane. Abin nuhi dai, Ma unzilat ilaihi qabla al-hijra fa hiya makiyya. Duk abin da aka saukan mai kamin yayi hijira, ita aka ce masura 'yan Makka ko aya 'yan Makka. Wa ma unzilat ilaihi ba'da al-hijra fa hiya al-madaniyya. Duk abin da aka saukan mai bayan ya yi hijira ya bar Makka ya koma Madina, ko da ko a cikin garin Makka ne, wannan sura ko aya ana ce mata 'yan Madina. Tana da ayoyi, in ban manta ba, Suratu Anbiya tana da aya ɗai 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 112, 112. Suratu Anbiya an ambace ta da annabawa saboda Allah ya kawo ƙissoshin annabawa ciki, ya kawo ƙissoshin annabawa. Mai yawa duk surar da ji an yi mata suna, to idan ka shiga za ka ji dalilin da yasa aka ambace ta da wannan sunan. Za ka ga wata na da suna biyu, wata na da suna uku, wata huɗu, wata ma kana samun kusan mai suna biyar daban-daban. To Suratu Anbiya an ambace ta da sura ta annabawa, kuma wannan sura tana karantar da mu gwagwarmaya da kwaramniya da mai da'awa yake samu da mushrikai da 'yan bidi'a da suka tunkara annabawansu da ƙaryatawa da yi musu yarɓi da yi musu ƙazafi da sauran abubuwa na ta'annaci da cin zarafi. Kuma za ta karantar da mu in ka shiga matsala wurin Allah kaka komawa shi ɗai. Duk abin da ya dame ka, ka mai da abin wurin Allah, ka dawo ka roƙi Allah, Allah zai yaye maka. Insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu bi. Abu ne mawuyaci ƙila surar ta ƙare a wannan zama, a wannan tafsiri na bana, ƙila yana da wuya. In kuma Allah ba mu dama mun ƙare ta, fa ni'ma alhamdulillah. In ma bata ƙaru ba dai, fa ni'ma alhamdulillah. Adam mai karanta ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba, binciken ayyukan bayi, binciken ayyukan da bayi suka yi a duniya ya yi kusa. A yi musu binciken ayyukan da suka yi a rayuwarsu ta duniya, lokacin ya yi kusa. Ina aka wa bayi binciken ayyukansu da suka aikata a rayuwarsu ta duniya? Ana yi musu binciken ayyukansu ne a ranar tashin kiyama. To nan Allah yana nuna mana cewa tashin kiyama ya yo kusa, wanda zai sa a binciki bayi ayyukan da suka aikata, kaliluhu wa kathiruhu, kaɗan ɗin shi mai yawan shi, wanda aka yi don Allah da wanda ba a yi don Allah ba, wanda aka yi mai kyau da wanda ba a yi mai kyau ba. Allah yana shelanta muna ko wacen ku ta zama redi, lokacin ya kusa. Sai Allah to da shi siga fi'il madi, ba a ce ya zai yi kusa ba, sai Allah ya ce ya yi kusa. Iqtaraba linnasi, ya kusanto ga mutane, hisabuhum, binciken aikin da za a yi musu, amma wahum su fi gaflatin, sun raukanu, ba su damu ba, ba su kula ba, mu'riduna, kuma sun kau da kai daga kula daga lokacin ga da ke kusantowa ko ya kusa na a yi musu binciken ayyukansu ranar kiyama. Mun yi tabbatun wannan, kowa duniya ba mai tunanin yau in tahi ana iya busawa gobe, ana iya busawa jibi, citta ana iyawa, ba mai iya tunanin wannan. Ko ba ma bushin ba, ba kowa ne yake tunanin yana iya mutuwa yau ba, ko gobe, ko an jima, ko jibi, ko bayan sati ɗaya, ko bayan wata ɗaya. Ba kowa yake irin wannan tunanin ba. Da muna da irin wannan tunanin, da za mu rage saɓon Allah.
Ki tuna cewa kina iya mutuwa yau, to in ki temi za ki ce ma Allah in baki aikin ƙwarai ba? Wannan na sa ki rage laihukan da kika aikatawa. Ni ina iya tunawa kila ban ƙara wannan karatun zan mutu, in na je mi zan ce ma Allah in ban yi aikin ƙwarai ba? Yana sa na rage miyagun ayyukan da nake aikatawa, na ƙara yawan ayyukan alkhairi. To da mun zamo haka, da za mu samu daidaito, za mu samu ayyuka na alkhairi, za mu daidaita da samun nasara na yin ayyukan alkhairi wanda za mu tashi gaban Allah da sauƙi-sauƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru dhikra hazimal ladhat, ku yawaita ambato tuna mai yanke daɗi. Mai yanke mi daɗi ita ce mutuwa. Ba abin da ya kai yanke mai yanke ma bawa daɗi irin mutuwa. Ita ce mutuwa tonon asiri, ta yanke ma duk daɗin da kake ji ciki. To mutuwa ita take wannan. Kana cikin daɗi, kana saman mulki, ga kuɗi, ga rayuwa, ga lahiya, ga mata, duk abin da aka so, ga jama'a, amma sai mutuwa ta lallaɓo, sai ta jaye ka, ta yanki, ta raba ka da wannan daɗin. Don haka irin wannan sigar da Allah ya ce iqtaraba, Allah ya yi irin wannan. Alaramma a warkon suratul Nahli Allah yana cewa ata amrullahi.
أتى بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Allah ya ce ata, kun gana sai zo da siga ta fi'ili madi. A yanzu kiyama bata tsayu ba, ko ta tsayu? Bata tsayu ba. Amma sai Allah ya ce ata amrullahi, al'amarin Allah ya taho. Menene al'amarin Allah? Alkiyama. Littahaqquq. Wannan Allah ya irin wannan magana dan tabbacin tahowarta, dan tabbacin tahowarta, babu shakka sai ta taho. Don haka duk abin da ake ganin babu shakka haƙiƙani sai ya faru, to babu laihi a wurin magana a yi mai magana da ya riga ya taho, dan sai ya taho. Sai Allah ce ata amrullahi, al'amarin Allah na tashin kiyama ya zo, fala tasta'jiluhu, ba sai kun yi gaugawa ba. Ya ku faru Quraishin masu wa annabi to annati suna cewa yaushe ne kiyamat, a zo mana tashin kiyama inda gaske kakai. Sai Allah ya ce musu to ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, fala tasta'jiluhu, ba sai kun yi neman gaugawa tahowar shi ba, ya tahon, ku jira lokaci kawai, saboda yana nan tafi. A irin wannan ma suratul Qamar a warko ma Allah ke cewa
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Ci gaba.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Ci gaba.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Nan ma sai Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, kiyama ta taho, tayo kusa, ga ta nan dab dab, ga ta nan kusa. Kamar mun ce mi a alama Allah ce wan shaqqal qamar, wata ya tsage guda biyu. Wannan watan da muka sani ya tsage guda biyu. Ka san shi wanda bai imani, kullum ka taho da abu sai ya yi ƙoƙarin cin huskarka na ya taho da abin da yake ganin zai kule ka. Kuna fahimtar maganar? Zai mi? Zai kule ka. Ko a ga ya ma wata tambaya wadda yake ganin ya kaɗa ka rami baka iya hitowa, ko ya zo da wani abu da wanda ya ganin ku bashi sai mun kare da shi, sai mun kule shi, za mu yi mai tambaya abun da bai iya ba da ansa shi. Shi na sai Allah da suka ce ma dalilin wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa kafirai sai suka ce ma annabi su ba za su yi imani ba sai ya sa wata ya cage guda biyu. Wannan watan da a sama sai ya cage guda biyu, rabi ya haɗa ducin Abi Qubais, rabi ya haɗa wani duci, kowa ya gani, sannan za mu yi imani da kai.
Ya ce in an yi za ku yi imani? To dama mun sha gaya muku, duk wanda ya ce sai an kawo mai abu ya yi imani, ko an kawo mai bai imanin. Kuna fahimtar maganar? Sai annabi ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, a cage min wata, ya cage biyu. Kawai sai aka ga wata rigigigigigib ya cage biyu. Ba da ya cage ba wai zama ne ya yi sama ba, rabin ya hwada wani duci da aka ce ma ducin Abi Kubais, ya te ya hwada nan ya hwaɗi kaf. Duk wanda ka gani wannan lokacin ya ga duci, ya ga wata, rabin wata ya hwada nan. Rabi ya sake hwadawa wani duci. Kafiran Makka su ha gani, duk na gehen garin Makka su ha gani, kai duk inda jazira Arab take sai da su ha ga tsagewa wata, guda ya hwada nan, guda ya hwada nan. Me ya kamata su yi? Me ya kamata su yi? To ba su yi imanin ba. Suka yi mi?
يعرض ويقول سحر مستمر وإن يروا آية.
Wa in yarau ayatan.
يعرض.
Yanzu ba sun ce a gwada musu ba, gashi ya tsage sun gani, yu'ridu, sai sun haka da kai suka ce kai ina. To da ma sun ce ba su yadda ba, sun kai shiru, suka ce ka wa yaqulu, sai suka ce sihirun, kai Muhammad ya kware wurin dan sihiri, ya kware dan sihiri ne na ƙwarai. Su wasu suka ce a roƙi Allah ya tsage watan, ya tsage, sun kau da kai. Kuma sai suka ce a'a, ai annabi sihiri na yayi musu, ba wata na tsage ba. Sihirun mustamir, kuma wanga sihiri nashi mai ci gaba ne. Dan duk inda suka buga, kun ga duk inda aka bincika, kun ga wata ya tsage, sai a ce wallahi mun ga ya tsage, rabi ya faɗa nan, rabi ya faɗa nan. Sai sun ka ce mustamir, ba 'yan Makka ɗaya kawa sihiri ba, duk inda watan ga aka gani kawa kowa sihiri, kai kan sihirin ka ya ɓaci Muhammadu. To da suka yi haka ne sai Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, lallai tashin kiyama ya kusanto, wata ya cage. Wa in yarau ayatan, in sun kaga ayar da Allah ya nuna musu mu'jiza, yu'ridu, sai su kau da kai, wa yaqulu, sai su ce sihirun mustamir, sihiri ne, kuma sihirin mai ci gaba, yana nashi ko ina yana tafiya. Wa kadzabu, ka karanta ko? Sai suka ƙaryata, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen rayuwarsu, suka ƙi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu amrin, Allah ce kowane al'amari mu ka tabbatar da shi ko muke tabbatar da shi. Duk al'amarin da haka ya tabbato mu muke tabbatar da shi, inji Allah subhanahu wataala. Duk abin da Allah bai so ya tabbata ba, ko an so ya tabbata ba, zai tabbata ba. Don haka iqtaraba lin-nasi hisabuhum, binciken ayyukan bayi ya kusanto, wahum, alhali su fi gafalatin, suna cikin raukanuwa da shallewa da rashin damuwa, mu'uriduna, kuma sun ba da baya, ba su damu ba. Yau in ka ga aikin da wata ka yi, kai ko an ce mata yadda akwai kiyama, baka yadda, Allah baka yadda. Mai yawa wasu ayyuka da muka yi, da mun yadda da kiyama da gaske, ba za mu aikata ba, ba za mu aikata ba. Yanzu wallahi na yi imani da za a yi shela a ce Rima FM ta waɗi, Rima Rediyo ta waɗi, RTV ta waɗi, akwai Garkuwa, akwai Bishan, Alu ya gode, Kalifet, a bani wata Sokoto, Royal, sai su yi sanarwa su ce bakin ƙarhe 6:52 in an sha ruwa, 'yan gidan dare, 'yan gidan sanda, 'yan gidan bahure, gidan hillani, ba su wannan yankin ba, lugu ko wuce titin ga na basu na rawun ɗin ga an sa sojoji kuma za su halbe shi, kuma an ba da umarni babu wani abu. Wazina misa ba ku zuwa ka a halbe ku. Oh.
In ki ga dan kina ta kai walla kaka ja min mugun abu, kai dai a garin tsaya walla tsaya. Saboda ke sami za a halbe shi, kuma an halbe mi, an halbe banza. Babu inda za kina, babu wanda za ki faɗa ma, sai dai ki ta kuka, ki ce wayo ni Allah, Allah ka isan min. Iya abin da za ki cewa, kuma Allah ma ba ke da shi yadda ya kamata ba. To amma yau ga Allah, wannan halbe ɗan da za a yi miki, ko ke ki ta a halbe ki, da an halbe ki ke mutu, an wuce wurin. Amma shi Allah azabar da zai yi miki, azabar da zai wa wanda ya saba mai ba ta karewa, kuma babu wanda ya iya azaba irin azaba Allah. Wala yu'adhibu azabahu.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Dauriwa. Ba wanda ya iya azaba irin wadda Allah zai wa mutum, kowane iri na. Ke san ba ki gane mutane akwai waɗanda suka iya mugun abu, mugun abu. Kuna ji ko? Sai matsala ta sami mutum. Akwai wurin wasu in an kai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane na amma kamar ba su da imani. Kun ga CID office? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko makiyinka ba ka son akwai da wani matsala wannan wurin. Na rance da Allah irin bala'in da suka yi wannan wurin. Ai shi yasa wani ko bai ce yayi dan hita bala'i. Ko bai ba. Ko bai ba. Ke kina ganin tauri gare ki ko? Suna zuwa sun ka ce ke a'a an kai, kice ban sani ba, a'a an kai ban sani ba, a'a an kai ban sani ba. Su ce cire hijabi. A wai kina nan masu baki da hijabi? Wallahi ba su barin ki da hijabi. Ke ma ran mutane wallahi. Wallahi ba su barin ki da hijabi. Kai wannan wurin wa ko maki ka Allah ya kai. Na rance da Allah in ki wasa, abu mai sauƙi wanda za su ware miki, za su ce muga hannunki akwai wata fulawa, wani abu mai dan tsini gare su, shi za su kama sawa su dinga ja a kai wannan taki, a shirya ta da ƙarfi kaf. A'a, ta ce wani Allah jini zai baki waɗi, sai a koma jai guda kaf. Haka za su yi duk sai sun halaka ki. Ke in sun ka ga wai gwaska kike matsiyaciya ta ƙarshe, ke ga mamanki, na rance da Allah shi za su kama sawa su kama gunta ta yi kaf kaf kaf. In namiji ce al'aura ta akwai wata allura wani ƙari, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To irin wannan azaba ce wadda aka wa mutum duniya. To in ki ɗauki wanga irin bala'in a wurin Allah ba komi ba ne shi. Dan ya hane miki kin mutu sai mi, in hane ma kan mutu sai mi, shikenan sai a ɗauke gawa. To shi wurin Allah ba a mutuwa. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu, a wannan rana ta kiyama ba mai azaba irin azabar da Allah zai wa bawa. Amma an ce miki Allah ya ce a sa hijabi in za a hita, kice ba matsala za mu tuba. To wai da Allah in kitte cikin agwagwa ta bare da kukin mutu sai a ana tuba kabari, ana tuba kabari. Allah ya ce ka a yi zina, an to an ɗauke ki da mota, an tai da ke hotel, kun shiga hotel ana zina da ke kin mutu, kina tuba kabari? Ba ya sha faruwa ba. Kwanaki na ga an ta yawo da wata jihar su tabbaro ta Facebook ma sun ka haɗu, ya ce ta taho Abuja, ta taho Abuja, tabbaro gidansu, tabbaro jihar su, an ka ta aka kama hotel Abuja, ana cikin sheƙe aya, yana samanta sai Allah ɗauke rayuwa ta ya mutu. Ta ji shiru ta yi haka, ashe mala'iki ya jaye. Don Allah ba ta ga mugun abu ba. To tana shirya mala? Tau Allah ya sa tana shiryawa. Shi dai Kun san an yi muguwar tahiya ko? Ko tahiya ƙwarai an ka yi? An yi mugun ƙarshe ko an yi ƙarshen ƙwarai? Wallahi an yi mugun ƙarshe. Ku saurara ku ji. Cikin alamun bawa zai samu rahama Allah, ka mutu kana aikin alkhairi, ko ka mutu bayan ka gama aikin alkhairi. Kuna fahimta maganar? Kila lokacin yanzu ba azumi muka yi ba, kila kina shan ruwa sai Allah ya ɗora rayuwarki. Alama insha Allahu aikinki kina da kirki. Ko ana cikin azumin Allah ya ɗora rayuwarki, alama kina aikin alkhairi. Ko mun gama Ramadan gaba ɗaya, yau gobe an ce sallah, sai Allah ya ɗora rayuwarki, kina gama aikin alkhairi. Ko ke te aikin hajji, ana cikin aikin hajji Allah ya ɗora rayuwarki a ruhe ki Makka. Ba wa ruhe ki Makka adda wani tasiri ba fa. Ku fahimta, kuna fahimta ta? Ina Abu Jahali? Eh, da haka ba wai dan an ruhe ki Makka shi yale, a'a, Makka wa in ke te da aikin da aka so shi na fa an maganat. Makasudi ke te aikin haji, ke yi aikin haji yadda ya kamata, ana nan sai Allah ya kawo ajalin ke ɗora rayuwarki a nan. To wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa, ana yi miki kyakkyawan zaton samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kina dawowa gida Najeriya baki wuce wata ɗaya ba ko sati ɗaya ko sati biyu, sai mala'ika ya sallama ce to tahiya, arrahil, arrahil, arrahil. Alama ce ta alamun rahama, za ka samu rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka ɗo mace kun te hutal, ka kama ɗaki, an baka makulli, ka buɗe ta shiga, ka buɗe ka shiga, sai ka faɗi kan mutu. Bane ya cika, ba ko kai taɓa ta ba, bane ya cika. Mugun ƙarshe. Bale haka lagude ɗayan mutane, mala'iki ya sallama ma, mugun ƙarshe. Bale kana saman ɗiyan mutane, Allah ya ɗora rayuwarka, mugun ƙarshe. Kai tun nan duniya in kana da ɗiya sun shiga matsala har a busa ƙaho, dan sai ai musu waɗe. In ta yi ba daidai ba ce a tauke, ai yanzu ki fara, babanki saman karo ya mutu. Ba haka za a cewa ba? Wani in ya ce a kai ku bari ta yi abinta, tana da dama. Masu ɗan sauƙi sauƙi kenan. Wanda ɗan tonon asiri wanda bai ruhewa sai ce a kai da sauranta wallahi. Sai namiji ya sai ta mutu, namiji na darzarta, mun kasan ta yi gado dan babanta saman karo ya mutu. Don Allah ba a ci miki zarafi ba, ba a walakanta ki ba. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kame kawunanku, ku yi aikin alkhairi, ku nisanci alfasha, ku nisanci zinace-zinace, a nisanci lesbian, maɗigo kenan, a nisanci sace-sace, a nisanci gulma, a nisanci mulwahici, saboda ko bayan rayuwarki ke ja maɗiyanki abin haɗa. Wannan 'yan samarin da kika gani ke yadda da su, sun baki kuɗi, ke je sun yi zina da ke, ana gamawa za suna su waɗa ma wani daba su aka tahowa, sai ke wuce ce kai an wuce wurin. Wallahi ke to kina wani ɗan kwambo, kina wani abu haka. Ba haka na ba? Eh, tana dan wani abu haka tana ce sai ya kalli guda, ya kalli guda, ce baba, sai ka ji ana ka fat. To ba na addaban takaici ba, ke kina ganin shashancin bai tasiri ba. Na farko dai ya bata miki mahaifa. Na sha gaya muku cewa duk maniyin da duk mace da ta yadda maniyin zina kai mahaifarta, duk ɗiyan da za ta aihuwa ba za su tausaya mata ba ita, kuma ba za su tausaya ma danginta ba. Amma ɓangaren uba da dangin uba suna samun sauƙi wurin wa'annan 'ya'yan, amma ita da 'yan uwanta ba za su samu sauƙi ba, ba za su samu ba. To duk ba shi addaban takaici ba an ramma. Kila Allah ya miki gata, kai Allah kai sa kila kaddara kai ka Allah ya sa dai alarammomi ko mutanen kirki.
Kila wani dai kamamme, amma dai ba alaramma ba, ba wani wanda duniya ka alfahari da shi ba, Allah ka alfahari da shi, annabi ka alfahari da shi, addini ka alfahari da shi ba. Ya auro ki. Ya to ai kowa na dan kwambo da mata te, ko ba dan kwambo? Ana kwambo da mata mana. A'a, an kai da yan iska dai bale mace ka matarka ta aure. Eh, kun shigo yan mota ku kila akwai. Sai ya taho ustazu ga dagaggen wando, ga asuwaki, ga geme malam, yana tafiya ga ki kuna tare, sai a ce ayya ustazu kaddara ta samai. Ustazu yana ganin yayi kamuwa, she kaddara ta samu ustazu bai gane ba. Wannan ai kayan mu ne, komi babu ciki. Su ne mai kallon banza. In ke aihu, in yaron yayi musu ba daidai ba, su ce ka te ka ce ma uwarka wa awwa ne, ka ce mata ta san wane. Sako na aka baka, wallahi sako na aka baka. Wai ya taya waɗa mai tana waɗi ta can sun yi shashanci, sai ka ta ce kama kanka, ka yi tabbatun su, kakka ja min magana. Alhali wajen maganat saboda mugun kwaɗai. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce ki yi hankuri, ki ta addu'a Allah ya kawo mijin aure. Babu kaskanci a rayuwa. Su ko a jahiliya period, a jahiliya lokacin ba aiko annabi ba, ɗiya mata waɗanda ɗiya ba su zina, ba su mi, ba su zina, sai dai bayi. Sanda annabi yake ɗauka alƙawali da mata kasu yi zina, an rama akili sai an kawo ta ko?
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Sanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai mubai'a da ƴan uwa uwaye mata, in an ce mubai'a a yadda da musuluncinki, kuma idan annabi bai yadda da musuluncinki ba, ai ba musuluncinki. Dan wa ka aiko musuluncin, wa karantar da yadda aka musuluncin? To da suka taho shine Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minati, ko idan mata masu imani suka zo wurinka, yubayi inaka, su ne maka mubayi'a. Kun gane mubayi'a ai ko? Za su jewa ma ƙuri'a na cewa mun yadda ka zama manzon Allah, yadda Allah aiko ka mun aminta kai manzon Allah ne. Yadda kuka zuwa ku jefa ƙuri'a, yanzu ba ku kun ka ce kun ka jefa ƙuri'a kun ka ce Amadu ya zan gwamna ba, ko ba kuna ba? Kuna kun ka jewa kun ka ce Bola ya zan shugaban ƙasa, ba kuna ba? To wallahi ku bari in faɗa muku. A kuna an ka ba su ƴa'atan wannan ta 600 ko?
Da taliya.
Ka da taliya, da taliya. Ka san in an ka to wurin zaɓe, cikin kashi 100 mata adda 70, mata adda 70 wurin ba da ƙuri'a. To ba ku bari ku ji aƙila alheri zan waɗa. Ba ku kun ka zaɓi Tinubu ba, har da wayoyi ko kun ka zaɓi Ahmadu, ko ba kuna ba? Sakkwatawan Shehu, ku kun ka zaɓi Ahmadu, kun ka zaɓi Bola. To yi bayi ina ka wannan ita ce mu bayi'a. To ina muku albishir, duk wadda ta san ta dangwala ma Ahmadu, ta dangana ma Ahmadu, in dai tana da hakika ne Ahmadu ba mutumin kirki na ba, ta sani. Kuma dalili dan a bata waya, wai an maran muna wallahi, wai an maishe mu mayin wata, wai a sallama miki a baki kwarar taliya guda, wai ki zaɓi mutum shekara 4.
Shekara 4. Ko a kawo ya atan wannan wadda da an yi wanki guda ta ƙare, sai aka tana ta sala sala shekara 4. Kin zaɓai ko? Wallahi ki sani, na faɗa miki wa maganar, duk abin da ya aikata sai an baki kamisho. Wallahi na rance da Allah sai an baki kamisho. Na biyu, ku saurara, na biyu, duk wadda ta zaɓi wani ya zan shugaba da a bata kuɗi ko don ta samu duniya, tana cikin mutanen da Allah ranar ƙiyama ba zai musu kallon rahama ba. Hadisi na ingantacce, don haka sai mu ta gani. Allah ce ma annabi, idza ja'aka almu'minati yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a. Idan mata masu imani suka zo wurinka ya Rasulallah, yubayi'unaka, su ne maka mubayi'a akan mi? Ala alla yushrikna billahi shay'a, ba za su haɗa Allah da kowa ba wurin bauta, ba za su je wurin bokaye ba, ba za su je wurin 'yan duba ba, ba za su je wurin 'yan cibba ba, ba za su je wurin 'yan bori ba, za su bar ma Allah al'amarinsu. Ala Allah yushrikna billahi shay'a, na ɗaya, wala yasriqina, ba za su yi zina ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi sata ba, wala yazinina, ba za su yi zina ba. Nan dama shi nika son na kawo gaba. Sai wata mata ta ce, ya Rasulallah, ɗiya mace, ɗiya babo ya ba ta yi zina, ɗiya mace babo ya ba ta yi zina. Ita mamaki ma abin ya bata. Yau ya muke? In ma baki ba ƙauya kike, a ce baki waye ba, ai rayuwa ce kawai, ai a ɗan shoyin ne kawai, a ba ɗan lokaci ne, a ba matsala in an yi a tuba. Akwai lalatattu cikin matasa, akwai lalatattu cikin matan waɗanda suka lalata wasu matasa. Ba kada na faɗa ba. Akwai wani ya fara zuwa hira sai ta ga ba a taɓe-taɓe ba me yana nesa, sai ta ce ni ban gane lura gaba, ni ga irin hira ban gane irin ta ba. Ya ce mi? Ta ce sai ka koma can gehe ba ka tahowa kusa. Ya ce to haza firaqu baini, to an rabu. Eh, dan na ga ba hanyar mu guda ba, titin mu guda ba, eh, ba titin mu guda ba. Dan haka abun kaskanci kunya ne a ce mace na zina, kaskanci ne. Allah ka tsare mu na zuriyarmu, Allah ka tsare mu na matanmu, ka tsare mu na 'ya'yanmu. Allah ya shirya ku gaba ɗaya. Duk wadda ka yi Allah ya shirya ta, wadda ba ta yi Allah ya ƙara tsare ta, ya tsare muku 'ya'yanku. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ala rama ta biyu.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma yatihim, ba wani abu da zai zo musu min zikirin na alqur'ani muhdasin, sabon wahayi, min rabbihim, duk wani sabon wahayi na alqur'ani ya zo musu daga ubangijinsu, illa stama'uhu, muhdathin, sabo kenan, jadid. An gane ko? Duk sanda aka yi ma annabi wani wahayi sabo ya taho, illa stama'uhu, face sun saurari wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wahum yal'abuna, suna wasa da shi, sun daukai abin wasa. A wai ka ji naka ya ce waye mai wahayi, haka aka cewa. Eh, ke san ko yanzu in kina son ki tsegumin wata, in ki tausa ki ce ke ji take wai ta ce, ko ba haka aka cewa ba? To.
To da jin keji an ce keji take wai ta ce renin wayo na ba a yadda da abin ba. Amma da abin da aka mutunta na ke taho wallahi keji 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 keji. Amma da keji an ce keji take ta ce kaza, an rena abin, an maida abin abin wasa. To duk sanda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sabon wahayi na Alqur'ani, illastama'uhu, face sun saurari wannan abin, wahum yal'abuna, suna wasa da shi. Su dinga ganin abin wasa ne. A samu munafikai su shigo, in sun taho suna fada Annabi, majalisa Annabi, makaranta Annabi, in an ka yi ana nan sai aga suna cewa mm, suna cewa mm, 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 mun yadda da kai ya Rasulallah, ya Rasulallah. Amma suna gushewa nan kuma suka haɗu da wasu munafikan, Allah ce dama izgili muka yi musu ai. Wa idza laqul ladina amanu
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Idan sun je majalisa Annabi su ce sun yadda da Annabi, in an sauko su ce mun yadda da abin da aka sauko. Idan aka tashi daga majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka haɗu da shedannu kahirai yan uwansu, sai su ce ai inna ma'akum, kai ku bar ganin muna tare da shi, muna zuwa majalisa ta yi, wallahi ba mu tare da shi a zuciya, mu muna tare da ku, inna ma'akum. Kun san dalili zuwan da muka yi wuri nai? Inna ma nahnu mustahzi'una, mu mune musu izgili ne kawai. Eh, mu ba mu yadda da abin da yake cewa an sauko mai ba, wai shi manzon Allah ne. Ina ba mu yadda ba, mu da ku mutu raba, mu muna tare da ku, kakku damu duk ko kun gan mu nan, kakku damu. To kuma har yanzu haka ake, akwai waɗanda suna tare da ku amma sa ido sun ka taho, ɗaukar rahoto sun ka taho, ba su yadda da ku ba. Ni an ka yi su fassa inda aka son a fasta, wani tsari sun kai don muroshe a tura don wa'yancan su ɗau mataki. Shi yasa duniya ba mutum mai matsala irin minahikin Allah, wallahi babu, babu. Kun ga duk yawan muna wurin ga minahika guda sai ta wace mu. Allah, minahika guda sai ta wace mu. Don haka ma yatihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, suna wasa, sun ɗo abin abin wasa. Kai, akwai daga cikinsu waɗanda ka ɗauka wasu sifansa a ɗauke su a biya su kuɗi, a ce su tai majalisa Annabi su zauna. Kamar yanzu ba tun da sahi an a ce tun da sahi mun hito nan ba ko? A ce ku tai majalisa Annabi da sahen nan ku zauna ku ce kun yi imani, ku zauna kuna nan sai sanda za a tashi majalisa. Kuna tasowa in kun ka taho sai ku ce a ashe mu mun gane luran nan ba ta kware ta ba, mu ba mu tare da su, mun hita, don ku samu waɗanda a tare da shi shakku. Wa qala
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Illa istama'uhu wa hum yal'abun kenan. Su ce taho za mu baka kaza ka tahi, in kun ka te ku yi imani da abin da aminu billazi unzila ala allazina amanu, ku yi imani da wa'an abin nan da wa'anda suka yi imani da Annabi suka ce sun yi imani da shi, wajahan nahari, warkon yini.
Da safe. Wakfuru akhirahu, ku kafirce da marace, sai ku sa shakku cikin zukatan wayanda tare da shi, sai ku ce ai mu mun gane duk busata ba abin ƙwarai ba ne, mun gane ƙaryata an ka kirkiro. Ku hana wasu shiga wayanda a ciki, ku sa musu shakku. Illa stama'uhu wa hum yal'abun. Kawo adam.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم.
Polis.
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Qul.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Ya hukunci?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ya yi ɗan gari yana taya da ƙur'ani kamar shi ya abi nai. Allah ya albarka. Allah ce ya zarul munafiquna, munafiqai su yi sauna an tunazzala alaihim, Allah ya sauko musu wata sura, suratun wata sura, tunabbi'uhum, tana ba su labari bima fi qulubihim, abin da suka ɓoye cikin zukatansu. Wato shi yasa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokaci ne mai daɗi, kuma lokaci ne duk ɓoyonka sai Allah ya tona ma asiri. Saboda su mai yawa munafikan nan baka cika gane su ba, za su nuna ma suna tare da kai 100%. Wallahi mallan sama mallan ƙasa, munafika ashe zagon ƙasa ta kai ma. Wallahi na rance da Allah in ta gane ka aka rama kallon mallan Allah saka sannu da Allah ya ashe kai dama tana nan tana ƙoƙarin hayar da za a yi ma haka abin lire ka. Da yawa za a gansu da daɗin baki sun iya magana, in ya gane ka kamin ku haɗu ya yi murmushi yana ta dariya, ya baka hannu ku kashe, ya ce kaza kaza, amma ta ciki na can ciki ba ya son ka a zuciya. Minahikin Allah in ka wuce ce ka gane bai da matsala gare ka, gane yan yan yan, ka gane yan yan yan, ka gane yan yan yan, minahikin Allah. To wancan lokacin sai ke ɓoye minahicin ki gaba ɗaya, ka ɓoye minahicin ka gaba ɗaya, sai Allah to ya ce ma annabi to ga abin da ya faru. Kai da ta kai ta kawo, sai da annabi ya tsaya an ka shiga masallaci ya to sai ya ce wane tashi minahikin Allah, wane tashi minahikin Allah, wane tashi minahikin Allah, wane tashi minahikin Allah, wane tashi minahikin Allah. Ka kusan duk abin da ya kai annabi ya kai ya ɓaci. A Allah ce qul istahzi'u, ka ce musu su ci gaba da izgilin. Inna Allaha mukhrijun, Allah zai fitar da ma ya hadaruna, abin da suka tsoron a sani Allah zai gano. Ma ta hazaruna, abin da kuka jin tsoron a gano mina hikan Allah kuke, Allah zai sa a gano. Ke ma in kina yau da gobe sai an gano mina hikan Allah kike. Dan haka ya ke mina hikan Allah ki tuba, ya mina hikan Allah tubi ila Allah, ki tuba zuwa ga Allah ki bar mina hici. Ya munafikin Allah ka tuba ka bar minahici. Kai in ba ka son mutum ban so ne kawai shikenan, kakka tsaya wani minahici ban so ban so, kakka cuta mai ta hilin ruwa ta kai taka, babu ruwanka da shi, ta kai lurarka. Ba ki son to da Allah ba sai ke tsaya ki ne mata minahici ba, ta ki lura ki ta yi tata kawai an wuce wurin. To yau da gobe Allah zai tona asiri. In an wa annabi minahici babu wanda ba wa, babu. Da haka ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abuna, suna wasa da abin.
Allah ran makawa aya guda dan naji yana daga mana hannaye mu cika uku ko.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Lahiyatan qulubuhum, kamar kalmar ta yi daɗi ko? Eh, ke ji kamar akwai taushi. Lahiya, a'a, lahiyatan. Oh, kina ganin kamar abin mai daɗi ne ko? Matsala ce. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun raukanu, sun raukanu. Da gane wannan umarni ne, ƙur'ani ne Allah ya sauko su yi aiki da shi, zukatansu suka raukanu, suka yi tabbatun abin, suka ɗaukai abin wasa, wasar najawa, suna ɓoyon magana tsakaninsu. E, ya musan sirri ko najawa, ganawa ko a to a kama kuskus shi ne kuskus ɗin nan, wasar najawa. Alkufaru yatakhafatuna sirra bainahum, suna ɓoyon asirin magana tsakaninsu.
هل هذا إلا بشر والذين ظلموا هل هذا إلا بشر.
Su ne allazi na zalamu, su ne kafiran. Wasar najwa allazi na zalamu, suka ɓoye. Hal hadha, wasu na cewa ai ma hadha, hal nan ma hadha illa basharun mislukum. Ai wannan to ya ce wai Allah aiko shi mutum na irin ku, ai mutum na irin ku. Ah, to wai ni na rasa gane musu, wa suka son aiko musu, mala'iki ko aljani? Yanzu bari tambaye ka, yanzu da Allah za a ce, da za a ce aljani za a aiko muna ya zan manzon mu, za mu ji daɗi? Mun shiga matsala ko ba mu shiga matsala ba? Aljani dai yana bibiye ke gano duk abin da kika aikatawa. Kina ji ko? Yanzu ba ga wannan cikin masallaci ba? Yanzu aljani cikin saƙon ɗaya yana cikin saƙon 1 zuwa 2 yana iya zuwa inda ya dawo, inda ya dawo, Indiya ya dawo. Kuma yana iya tare da ke baki ko san yana nan ba, duk abin da kika yi sai ka ƙara ya to ya ce miki gashi, babu tonon asiri. Amma annabi bai san gaibi ba. Ko da wai suna cewa ka a ce annabi bai san gaibi ba. Kun yadda annabi ya san gaibi? Kun yadda annabi ya san gaibi? Annabi bai san gaibi ba. Amma in Allah ya ga dama sai ya sanar da shi duk abin da ya kasance ya sanar da shi. Shi ma annabin ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Annabin ya faɗa ya ce ban san gaibi ba, dan wata za ta ga magana kamar ta yi girma. Annabi ma ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakathartu min alkhairi.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Mutai in ana annabi bai san gaibi ba. Annabi yake cewa ka ce musu kulla, Allah ce ka ce musu ya annabi kulla amliku li nafsi naf'an wala darra, ban iya mallaka ma kaina wani abun alkhairi ko cutarwa. Ni ban iya amfanar da kaina da wani abu ko cutar da kaina illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san abin da a koyi, lastakathartu min alkhairi, da na yawaita aikin alkhairi, wa ma massani su, mugun abu ba zai same ni ba. Kun manta da an ta yaƙin da aka fashe ma annabi haure sai da haure ya ɗebe? Kun manta annabi ya ta ɗa'ifa aka jefe shi sai da kai ne ya fashe, jini ya kama ciyaya haka duddugen shi? Da ya san za a mai wannan zai tai? Annabi bai san gaibi ba. To sai suka ce Ma hadha, hal hadha illa basharun mislukum, ai ma hadha illa basharun mislukum, ai wannan mutum ne irin ku. To kai in aiko ma mala'iki a za ka yi? Da Allah za ka yi? Yanzu ya aiko mala'iki an ce shi an manzon mu, ke saki zina? Na rance da Allah, hotel ɗin da kun ka da duk wanda a hotel da gina hotel ɗin nan, sai mala'iki sa yake ne guda sai hidan da kowa. To wata ta yi. A'a, akwai daɗi a aiko ma manzo wanda kai ma gargaɗi irin ka, mai irin jikinka, mai irin magana ka, mai irin cin abincinka, mai irin rayuwa taka, babu tsoro, babu komi. Na rance da Allah, da ko aljani an ka aiko mana, wai wata taɓa ganin aljani yadda yake na cikin ku? Wai bai kalluwa, mugun abu. To yanzu dai Allah ya ce aljani an manzo mu, kuma to yadda yake, wa zai saurare ne ma? Kowa gudu zai yi. Kun ga yadda aka hoton nan a ɗan zane mara kyau yadda suke nan, wallahi haka suke, ba su da kyau. Shi yasa Allah ya siffanta abincin 'yan wuta, ya ce in ka gani 'ya'yan fruits wanda suka ci fruits, akwai wata itanya ita in an dasa ice ruwa aka ba shi girma ko, to ita tsakiyar wuta za ta hito, tsakiyar wutar jahannama ba ta buƙatar ruwa. Wutar jahannama na ci balbal, za ta yi tsiri, ta tsiro, ta tsiro, ta girma, ta baje, ta baje, ta baje, ta baje, ta baje, ta yi ciki, ta buɗe wurin, ta buɗe wurin, ta yi aya. Yan wuta in sun ka buƙaci furut, sai Allah ce ga furut nan mun karrama ku, ku ci, ku tsinko ku ci. To Allah ce ‘'ya'yan itacen nan in kun ka gansu kamar kanun shedannu, bijin baki waƙa. Kamar yanzu bari idan mace tana da gashi da yawa, ta yi banya, ta shace, ba an kamar sai gehe guda ba, an kai mai haka bace su sani ya ka ganin ta koma wata iri, ya baje ya yi haka, sai ganta ta koma kamar wata sabon mahaukaciya. Amma da za a kimtsa shi a dawo da shi ba, sai kana son ka dan taba, kana dan abin ga haka, ya burge ka, ya baka shawa. To haka wayannan ya itacen suke. Ashe nan ya nuna mana shedannu ba su da daɗin kallo, aljannu ba su da daɗin kallo. To wai da haukasu wai suka ce ai ma halaza illa basharun, ai wannan ba komai ba ne face mutum, mithlukum, kuma irin ku. Afata atuna sihira, za ku zo ma sihiri, wa antum tubsiruna, kuna gani. Wai annabi sihiri na zo da shi, wai qur'ani sihiri na. Lokaci yayi, aya gana da ayoyi kusan 7. A bashi ya gobe kenan arama. To na baka aiki, dama suna nan kai ta sacin. Tana da ayoyin da muka son mukama ta ba za su kasa kai 5 ba zuwa 6 zuwa 7, illa dai in mun to wadda Allah ya sa mun ka tuni sai a buga ta insha Allah. To tunda an ce lokaci ya za mu takaita nan, amma abin da nake so ku gano yan uwa masu albarka, imani da Allah, imani da Annabi Muhammad a zuciya yake, a zuciya ne. Idan zuciyarka ta yadda an gama, idan ba ta yadda ba, baki bai da amfani. Dama shi baki yana faɗa abin da ba gaskiya ba, amma zuciya ba ta karɓa abin da ba gaskiya ba, ba ta karɓa abin da ba ta yadda da shi ba. Ina ba ta kun gane, zuciya ba ta karɓa abin da ba ta yadda da shi ba, amma baki zai tohi ma daɗin baki. Ai sai aka ta ka taho ka ce kana son ta, sai ta ce tana son ka, kuma zuciyarta ta sani ƙarya ta kai. Akwai dai abun ta son ta tatsa wurinka. Eh, ba ta gama ɗinkin sallah ba alaramma. Eh, ko kala biyu ta ja sai ta ɗan ja, sai aka tana jin a ina son ka. Ko ga ana cewa ai mutum bai cewa bai son mutum. Da ka ji an ce mutum bai cewa bai son mutum, na rance da Allah ita gudu haka ba sakwato, ita dai ba ta son ka. Wallahi da ka ji mace ta ce to ai mutum bai cewa bai son mutum, ba ta son ka, ba ta son ka. Eh, a rabanta za ta tisga malam. Eh, ka san akwai wawawan, akwai garatu, akwai gasunan gasunan. Allah ka gafarta muna, Allah ka yahi muna kurakuranmu, Allah ya muku albarka, Allah ya tausaya muku, ya shirya ku, ya shirya 'ya'yanku.
Ya biya muku bukatocinku, matsaloli ya kuranye muku. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin